Kash, wata sabuwa. Masu sauraro, sai dai mu so da ku tara zama tsaf domin jin irin wasu kalamai da shi ma Bosman, wanda kuma sauraro kuka fi sani da suna Dadi, wanda shine da yake lalata da wannan yarinyar da bidiyon ta ya karaɗe kafafen sada zumunta, wanda a jiya mun kawo muku irin yadda aka tattauna da ita, wanda ya ji irin yadda ta yi wasu bayanai cikin kuka, ta bayyana akan cewa tabbas Dadi ya yaudare ta, ya zalunce ta, kuma kazalika ya ci amanarta, inda dai ta bayyana akan cewa tabbas Dadi kamar tarko ya naɗa mata, wanda daga ƙarshe ci gaba da mata bidiyoyin. Sai dai shi kuma a nashi kalaman da Dadi ya yi ya ɗan sha bamban, inda za ku ji Dadi fa ya bayyana akan cewa ita yarinyar da kanta take buƙatar ya dinga musu bidiyo, saboda ita tana Kaduna, shi kuma yana Kano, ba ko da suke haɗuwa ba, akan cewa wannan bidiyon zai zama mata abin da idan ta kalla za ta ringa jin daɗi, kamar yadda Dadi ya bayyana. Kuma sannan Dadi ya tabbatar da cewa eh, tabbas a Snapchat suka haɗu. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin kaɗan daga cikin irin abubuwan da Dadi ya bayyana, saɓanin irin kalaman da ita wannan yarinyar ta yi, wanda Allah dai shi ya san mai gaskiya tsakanin Bosman, wanda kuka fi sani da suna Dadi, da kuma ita wannan bayar Allah mazauniyar Kaduna. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kamar na ziyara wannan ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bayan dai ajiya da muka kawo muku irin yadda muka tattauna da ita wannan bayar Allah da wannan ibtila'i na mummunan kaddara ya faɗa mata. Kun dai ji irin yadda ta yi bayani akan cewa tabbas sun haɗu ne da Bosman, wato Dadi, a Snapchat, wanda daga ƙarshe dai ya ta lallamanta ta ya za su haɗu, ta ya za su haɗu, har ta masa walakanci. Daga ƙarshe kuma ta bashi fuska, suka ci gaba da shakuwa, wanda shakuwar da ƙarshe ya juya ya koma soyayya, wanda kuma daga nan abubuwa suka fara a cikin rayuwarta, wanda Dadi ya fara lalata da ita tun a farko, har tana ce ya kuri kare ya gata, wanda daga ƙarshe mata bidiyo, sannan ya nuna mata bidiyon, wanda daga ƙarshe kuma ta ci gaba da biye masa, ta koma tamkar kamar tana jin tsoronsa. A tun lokacin da ya kawo mata wani magani na ciwon ulsa ta yi amfani da shi, tun daga lokacin ta koma tana jin tsoronsa kwata-kwata, ba ta son ɓacin ransa, duk abin da yake buƙata shi take son yi. Sannan ta bayyana kan cewa tabbas Dadi ya ci amananta, ya yaudare ta, kuma kazalika Dadi shine mutum da ya fara amfani da ita. To sai dai kuma a cikin kalaman da Dadi ya yi, Dadi fa ya nuna akan cewa fa ƙarya take, ba shine ya fara amfani da ita ba, domin wanda ya fara raba ta da budurcinta wani tsohon saurayinta ne, kuma a cikin mota ya raba ta da budurcinta, kuma a halin da ake ciki tsohon saurayin ma ya mutu, wanda Dadi ya shigo al'amarin yana tausanta, wanda daga ƙarshe ya saka shaku da juna, har suka ci gaba da maganganun batsa, har suke bayyana akan cewa idan suka haɗu ga irin salo da za su yi da dai sauransu. Ga dai abubuwan da Dadi ya dai bayyana, bari mu karanto mu kaɗan daga cikin irin abubuwan da Dadi ya bayyana zuwa cikin harshen Hausa. To abin da ya faru shine wannan yarinyar mun haɗu da ita a Snapchat wajen shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024, wato kamar yadda Dadi ya bayyana kenan cikin harshen Turanci, aka fasaro shi zuwa cikin harshen Hausa. Dadi yana nufin cewa sun haɗu da yarinyar ne a Snapchat wajajen ƙarshen shekara ta 2023. Ana yunkurin shiga ta 2024, suka haɗu da shi a Snap, suka ya haɗu da yarinyar a cikin Snapchat. Kun san dama Snapchat tabbas ana chatting, amma ba kowa ba ne ya sani. Dadi sai ƙara da cewa sai muka fara magana, muka zama abokai, har muka zama abokai na kusa. Wato Dadi ya ce a lokacin suka fara tattaunawa har suka zama abokai, inda girman abotan nasu ya ƙara shakuwa ya zama abokai na kusa. A nan ne ta fara bani labarin rayuwarta mai saurin tafiya, kamar yadda Dadi ya bayyana labarin soyayyarta da yadda aka cire mata budurci da rayuwarta da tsofaffin saurayinta, kamar yadda Dadi ya bayyana. Abin da Dadi yake nufi, Dadi yana nufin cewa ba shine mutumin da ya raba yarinyar nan da budurcinta ba, saɓanin ita abin da ta faɗa kan cewa Dadi shine mutumin da ya fara iskanci da ita. Shi kuma Dadi ya bayyana akan cewa ta ba shi labari tsoffin samarikanta da kuma yadda ta yi ta rasa budurcinta. Sai ya ci gaba da cewa saboda tausayi sai na fara jinta a raina, domin daga abin da ta gaya min farkon jima'inta ya yi kama da fyaɗe. Ɗaya daga cikin tsoffin saurayinta ya yi mata fyaɗe a mota, amma yanzu ya mutu. Wato kamar yadda Dadi ya bayyana. To kun ga kenan tabbas za a iya ce kalaman yarinyar ya zo daidai, saboda yarinyar ta ce Dadi ne ya fara amfani da ita. Shi kuma Dadi ya ce tsohon saurayinta ne fara amfani da ita, amma fyaɗe ya mata a cikin mota. Kun ga kenan tun da fyaɗe mata, watakila sau ɗaya amfani da ita.
Budurcin nata ma bai gama tafiya ba. A taƙaice dai, maganar da yarinyar ta faɗa, za mu iya cewa Daɗi shine mutumin da ya ƙarasar da raba yarinyar da budurcinta. Tunda a cikin faifan bidiyon na farko wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta, za ku ji yarinyar tana kuka, tana yi haƙuri kada ya gata, tana wayo Allah bayanta da dai sauransu, wanda duk wani masani gurin harkar marke da wacce ta ƙware a harkar zarmalulu da marke ta san cewa tabbas wannan kuka da wannan yarinyar take yi bata saba da wannan harkar ba. Dadi ya ce ba shi ya fara raba ta da budurcinta ba, amma fyaɗe aka mata. Ita kuma ta ce Daɗi shine mutumin da ya fara lalata da ita. Eh, za iya cewa shi ya fara lalata da ita a bisa son ranta, kamar yadda Daɗi ya bayyana, amma kuma tsohon saurayin da ya mata wannan aika-aika a yanzu a da ake ciki ya mutu. Sai ya ce, sai na fara soyayya da ita, ina ta kwantar mata da hankali har dangantakarmu ta yi ƙarfi sosai, muka fara magana kan abubuwan lalata da wasu abubuwa masu hauka da za mu idan muka haɗu. Wato abin da Daɗi yake nufi a nan cewa shine sun ci gaba da ƙullar soyayya da yarinyar, alaka ta yi ƙarfi, sannan kuma suna chatting irin na batsa, domin kun san a wannan zamani za ka samu mace da namiji suna yawan chatting irin na batsa, domin yanzu kalaman soyayya a wannan zamanin ya ƙare. Babu wata kalma da za a gaya wa yarinya wacce ba lalle ba ne an taɓa gaya mata, kuma ba lalle ba ne in ta taɓa jin wannan kalmar, sai an sauka shalla, ma'ana sai an koma ɗan maganan batsa da dai sauransu. Sannan kuma suna maganganu kan cewa idan suka haɗu ga irin salo da za su yi, ma'ana gurin kwanciya da kuma gurin biya wa junansu buƙata. Abin da fa Daɗin yake nufi kenan a cikin jawabin nasa. Wannan ne ya sa na fara yin tafiya daga Kano zuwa Kaduna. Wato kamar yadda Daɗi ya bayyana kan cewa wannan ne dalilin da ya sa ya fara yin tafiya daga Kano zuwa Kaduna. Kuma wannan ne karo na farko da na je wannan jihar saboda ita. Wato Daɗi ya bayyana kan cewa ita yarinyar ita ce dalilin da ya sa ma ya fara zuwa Kaduna, domin bai taɓa zuwa Kaduna ba sai saboda yarinyar ne ya je Kaduna saboda ita. Sannan haka zalika, in ba ku manta ba, cikin hirar da yarinyar ta yi, yarinyar fa ta bayyana akan cewa ya je Kaduna gurinta, ya ta kiranta a waya ta ki ɗagawa, wanda daga ƙarshe har ya yi fushi ya juya ya dawo Kano ba tare da sun haɗu ba, wanda sai da aka ɗauki tsawon lokaci dangantakar ta ƙara dawowa sabo, inda yarinyar ta bashi haƙuri, ta ɗan masa ƙarya akan cewa eh, wasu dalilai ne, wayar ce ta lalace yasa bata ɗaga wayar ba, inda kuma daga nan sabon soyayya ya sake ƙulluwa, wanda wannan soyayyar da ya ƙullu shine da ya silan da na sanin wannan yarinyar a yanzu. Dadi ya ci gaba da cewa yakan ɗauki watanni kafin su sake haɗuwa. A nan ne ta ba da shawarar mu riga ɗaukar bidiyo snap, domin idan na koma gida kuma ta yi kewata za ta riƙa kallon su. Wato kamar yadda Daɗi ya bayyana akan cewa fa yarinyar ce da kanta ta kawo shawara akan cewa su ringa ɗaukan bidiyo. A fa yadda Daɗi ya ce, mun san masu sauraro kuna da ƴar tambaya a daidai nan, wataƙila za ku iya cewa ƙarya yake, ta ya za a ce cewa mace da kanta ta ce su ringa ɗaukan bidiyo? Allahu a'lamu, Allah shi kaɗai ya san mai gaskiya tsakanin Daɗi da ita kuma wannan yarinyar. Ita dai ta bayyana kan cewa Daɗi ya mata bidiyo ne na farko, ya ɗaure ta da wannan bidiyon akan cewa ko ta ci gaba da bashi haɗin kai ko kuma ya tona mata asiri, yadda babu yadda za ta yi, ta ci gaba da biye masa, ya ci gaba da mata bidiyo. Shi kuma Daɗi kun dai ji abin da ya faɗa, ya bayyana ne akan cewa wai yarinyar ce ta buƙaci ya ringa mata bidiyo saboda idan suka rabu, saboda suna jin ma ba su haɗu ba, idan suka rabu za ta da kallon wannan bidiyon, bidiyon yana ɗebe mata kewa. Sai Daɗi ya ci gaba da cewa sai na amince mata, don haka kusan sau huɗu ko biyar na haɗuwar mu muna ɗaukar bidiyo, wasu a Kaduna, wasu kuma a Kano, domin ita ma tana zuwa ta ziyarce ni. Kamar yadda Daɗi ya faɗa, sun yi bidiyo ya kai sau huɗu zuwa sau biyar idan suna gudanar da lalata su na baɗalas, abin da Allah ya haramta. Idan suna gudanarwa suna yin bidiyo a tsakaninsu domin suna jimawa ba su haɗu ba. Wasu lokutan suna yin bidiyo a Kaduna idan ya kai mata ziyara, wasu lokutan kuma tana kawo ziyara a Kano. Tabbas yarinyar ta bayyana kan cewa tana zuwa Kano suna haɗuwa, amma fa bata bayyana kan cewa saboda iya Daɗi kaɗai take zuwa Kano ba. Ta bayyana ne kan cewa ko tana kawo ziyara ko biki ko dai wasu abubuwa makamancin hakan. Sai Daɗi ya ci gaba da cewa duk lokacin da muka ɗauki bidiyo nakan tura mata a wayarta domin ta rinƙa kallo idan ba ma tare. Sai a bara wata rana kawai na fara ganin mu muna yawo muna trending a kafafen sada zumunta. To kun ga kenan abin da Daɗi yake nufi a nan, Daɗi yana son ya nuna mutane akan cewa fa ba fa shi ya saki wannan bidiyon ba. Shi ma kawai ganin bidiyon yayi sun fara yawa kafafen sada zumunta. To amma idan ba Daɗi ba ne ya saki bidiyon, ta ya aka ga bidiyon suna yawo? To sai dai kuma cikin yadda aka tattauna da yarinyar, ita ma fa bata bayyana akan cewa Daɗi shi ya saki bidiyon a duniya ba, amma fa ta bayyana akan cewa Daɗi ya tura ma ƙawarta bidiyon.
Kun ga kenan tabbas Daɗi ƙarya yake, shi ya saki wannan bidiyo a duniya, saboda yarinyar ta bayyana akan cewa Daɗi ya tura ma ƙawarta bidiyo. Kun ga kenan tunda shi ya ɗauki hannu ya tura ma ƙawarta na farko, sannan ya sake tura ma wata ƙawarta. Kun ga kenan Daɗi ya tura ƙawayenta guda biyu bidiyo. Kun ga kenan idan magana ta domin Allah za a yi, Daɗi shi ya saki bidiyon nan a duniya. Shin da ya tura ma ƙawayenta har su biyu wannan bidiyo, shin da suka kalla bidiyon sharewa suka yi, ko kuma a'a shi ma sun aike bidiyon gaba ne, ko kuma a'a sun bar bidiyon a wayansu? Kada fa ku manta, a wannan zamani a yanzu haka wasu daga cikin mazajen idan fa suka yi lalata da mace, wallahi suna zuwa suna gaya wa abokansu. Mazaje da yawa in suka yi iskanci ba sa shiru, ba kamar mace za ta yawa ta yi iskanci da namiji ta yi shiru ba tare da ta faɗa ba. Amma namiji idan ya iskanci da mace, Allah Allah yake je ba abokansa labari, musamman ma idan abokan nasa suna ganin kamar yarinya ta fi ƙarfinsa, ta wuce ajinsa. To shi zai je ya gaya wa abokanansa ne, saboda a nashi tunanin kamar ya yi abin burgewa wanda hakan zai sa ya ƙara ƙaimi a gurin abokansa. Shi yasa ake so mata kullum ku dinga hankalta, ku dinga kare kawunanku daga sharrin mazaje. Domin fa a wannan zamanin lamari fa na wuyan tsallakewa. Idan fa namijin ya ɗana wa mace tarko, yana fa wuya ta tsallake. Haka zalika idan mace ta ɗana wa namiji tarko, yana wuya fa namiji ya tsallake, saboda kowa sha'awa na damun kowa. Allah ya haramta zina saboda munancin zina, shi yasa har aya aka saukar akan zina. Sannan kuma yasa aka mana bayani akan cewa duk wanda ya sake ya aikata zina, za a saka shi a wutan jahannama. Kun ga kenan duk abin da aka ce idan kai sai an ƙona ka, ka tabbatar da cewa ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa aka ce a yi aure. To amma tunda ku kun ce kunnen uwar shegu ne da ku, dole sai kun yi zinan. To idan dole sai kun yi zinan, shin dole ne sai kun yi bidiyo kun tura junanku? Allah ya rufa muku asiri kun yi zinan, ya ƙyale ku, sai kun je lahira a yanke muku hukunci kuma, amma ku hakan bai muku ba, dole sai kun ƙara tona kanku asiri. Sannan mata da kuke ɗaukan tsirecin ku kuke tura mazaje, shin a naku tunanin kuka tura musu ba sa nuna ma wasu abokansu ne? Shin a naku tunanin in suka kalla suna goge kuma suna bari a wayarsu? Kada kuma ku manta akwai 'yan kwacen waya. Za ki yi bidiyon batsan ma ki bari a wayarki, kina tunanin in kika je gida za ki goge, ko kuma kun je hotel kun je kun gama bidiyo, kin ce in kin je gida za ki kalla. Daga hanyar gidan, daga hanyar hotel ɗin kafin ki ƙarasa gida, ba kya tunanin akwai ɓarayin waya, 'yan kwacen waya, ko wani abun zai iya faruwa a raba ki da wayarki? Idan 'yan kwacen waya su ƙwace wayar, komai zai iya faruwa. Sannan wani lokaci waya na iya lalacewa. Ba kwa tunanin idan kuka kai wayanku gurin masu gyara, masu gyara za su iya fitar da wannan tsiraicin? Sannan ba kwa tunanin wasu lokutan za ku iya share abu a wayarku amma ya koma kwandon shara ya zauna sai bayan kwana 30? Ba kwa tunanin akwai 'yan binciken ƙwaƙwaf? Me yasa ba za ku hankalta ku rufa junanku asiri tunda Allah ya rufa muku asiri ba? Ku ce ku dole sai kun tona kanku asiri, sai kun nuna duniya cewa ku mazinata ne. Yanzu fa an maida zina abin ado. Yanzu gani ake ma idan mace ba ta zina gani ake bata waye ba. Haka zalika idan gani ake namiji baya lalata ko shi ba ɗan iska ba ne, gani ake bai waye ba. To wallahi mu hankalta, ita mutuwa ba a ba da notice na mutuwa, ba ta kwankwasa ƙofa kwatsam, sai dai ka ji a ce mutum ya mutu. To ɗan uwa, idan ka mutu me ka tanadar wa kanka? Shin ka taɓa zama ka wa kanka hisabi? Shin yar uwa kin taɓa zama ki wa kanki hisabi akan cewa yau idan Allah ya waye gari ba kya wannan gidan duniya, kin koma ga mahalicci, an je an tona rami an saka ki a ciki, shin me zaki tarar? Kin taɓa zama kin wa kanki hisabin irin abubuwan da kika aikatar a rayuwarki? Balantana ki san yadda zaki gyara tun kafin mutuwa ta ɗauke ki, saboda mutuwa ba ta kwankwasa ƙofa. Yanzu yanzun nan za ku gama magana da mutum, zuwa an jima kaɗan ku ji an ce baya nan. Shin kun taɓa ganin wanda mutuwa ta mai sallama? Shin kun taɓa ganin wanda aka sanar da shi cewa za a ɗauki ransa banda fiyayyen halitta? Shin akwai wanda kuka taɓa ganin mutuwa ta zo ta ƙyale, ta zo za ta ɗauke shi ya ba ta haƙuri ta rabu da shi? Me yasa ba za mu hankalta ba, mu gyara zakatanmu? Ita dai wannan yarinyar kun ga yadda rayuwarta ta kasance, kun ga yadda kaddara ta jefa ta. To bayan ita fa a yanzu haka bidiyoyi ne suke ci gaba da fitowa. A yanzu haka akwai bidiyoyi bila adadin na mata da suke ci gaba da fitowa. Wasu su da kansu ne suke biya wa junansu buƙata, ina nufin mace da mace. Wasu kuma su da samarukansu ne, wasu kuma matan aure. Bidiyoyi da dama yanzu haka sai ci gaba da fitowa suke. To dole ne idan za a lalatan sai an ɗauka a waya? To Allah ya sa.